Tattaunawa da masana suka yi a taron ya ta'allaka ne wajen ilmantar da matasa hanyoyin ingantattu kuma masu fa'ida na amfani da kafafen sadarwa na zamani da zammar inganta tsaro da ci gaban ƙasa. Babban baƙo a taron, muƙaddashi kuma mataimakin gwamnan jihar, Comrade Yakubu Garba, ya yaba wa rundunar sojin Najeriya na samar da gudunmuwarsu wajen haɗin kai da ci gaban ƙasa.
This seminar, organized by Nigerian Army through its Department of Civil Military Affairs, represents an important aspect of our collective journey toward a more secure, informed, and united Nigeria. I want to draw the attention of our youths here that the issue of decision and bridging communication in a sphere of life is very important.
Muƙaddashin gwamnan ya yi kira ga matasa da su mai da hankali wajen sanin mahimmancin kafafen sadarwa wajen samun sahihan labarai. Ɗaya daga cikin manyan sojin mai kula da sashen mu'amala tsakanin soji da farar hula, Major General Noshakere Ugbo, ya bayyana cewa taron wata dama ce da za ta ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakanin soji da farar hula tare da tsabtace amfani da kafafen sadarwa domin inganta tsaro a ƙasa.
The organization of the social media seminar and other similar programs by the Nigerian Army underscores our belief to continuously interact with critical stakeholders to seek their understanding and support while strengthening our bond to collectively deal with our common adversaries.
Kwamanda mai kula da sashen makamai, Major General Marcus Kenge, a nashi jawabin ya bayyana taron a matsayin wata hanya na faɗakar da matasa akan harkokin sojoji da kuma mahimmancin tsaro na ƙasa da zaman lafiyar al'umma.
Social media seminar aims to keep our youth informed about the Nigerian Army's activities, the imperatives of our national security and development to their well-being. It is not just about sharing information, but also about equipping our youth and our young talents with the knowledge to safeguard our national security by using social media positively and responsibly.
Masu gabatar da ƙasidu sun yi nuni akan illar rashin tantance sahihancin labarai kafin a yaɗa da kuma hanyoyin da za a gane labarun bogi ko na ƙage. Wasu daga cikin matasa da suka halarci taron sun bayyana mana abin da suka amfana.
Kwanakin baya na ganin ina da ake da issue insecurity a nan side na Rafi Local Government. Mutum ne kawai ya zauna can zama yake Lagos, ya yi posting cewa kawai gaba ɗaya Niger State ana banditry, bandit ma sun ga sun Boko Haram sun sanya flag ɗinsu a cikin Niger State kamar gabaki ɗaya. So za ka duba kamar mai wannan abin gaskiya bai kamata ba. Kuma alhamdulillah, inda suka zo na gurin sun dan fatakar da mutane akan issue inda akan inda za a dinga yada labarai, akan cewa kafin ka yada labari ya zama to kana da source.
Da akwai labarai wanda kai kanka dan jarida ma idan ka ga labarin nan sai kai dariya. To wani na nan social media wanda bai san aikin jarida ba, idan ya ɗauka zai ga da gaske, to sai ya tura wa wani ko kuma ya sending ma wani. To kaga irin waɗannan abubuwan suke ƙara ta'azzara abin, kaga abin yana ya tashi, is out of control.
Daga jihar Niger, tarayyar Najeriya.